Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Akwai wasu abubuwa na zamani da suka lalata zamantakewar aure. Kasancewar irin yanayin da muke ciki a yanzu da wayewar kai ya yi faɗi a cikin jama'a. To amma fa wannan wayewa tana jefa ma'aurata cikin matsala har ta kai ga ɓacin rai. A ƙarshe kuma da na sani yake biyo baya. Aikin da na sani kuwa ƙeya ce. Yanzu dai mu kalli wannan shirin.
Hello Musa. Eh, na kira ka ne in gaya ma mistake ɗin da kai, wannan figure ɗin naka ba daidai ba ne ba. 6 million 700 ya kamata ka rubuta, ba 5 million ba. Saboda haka ka duba ka gyara figure ɗin naka. In na fito sai na zo mu ga yadda za a yi. Okay. Hello, mommy. Lafiya. Eh, ina gida, ko wanka ma ban yi ba. To na ji, ki bari idan na fito kawai sai mu je mu gabatar da duk abin da ya kamata a yi. Ok, no problem, kar ki damu, da na fito kawai za mu haɗu. To ba matsala kawai. Sai na fito.
Sannu.
Yawwa.
Ga abinci na gama maka. In kawo maka?
Ok, a ki bari kawai idan na yi wanka sai na ci. Bara in tashi ma in je in wankan don na ga time ya yi nisa.
Wa alaikum.
Ba ni folder nan da wayan nan, sauri nake yi.
Na ga kayi wanka sai ƙanshin turare kake, sai ka ce wanda zai je neman aure?
Ba neman aure bane ba, ina da important meeting ne, kin gane ko?
Important meeting?
Ya mana. Bari ki gade shi. Ba ni wayan nan.
To ka ce in ka fito daga wanka za ka ci abinci.
Bari kawai, duk da dai yunwa nake ji, amma kawai saboda ina da important issue. Kin gane ko? In na dawo na ci kawai.
Sai ka dawo. Yana sauri ko botur ma bai sa ba, shi nan zai je neman aure. Lallai, namiji kenan. Shi yasa take ta kiran shi tana mai text a waya zai je wajenta.
A ba ita bace, ta yi bacci. Yau kuma karin kumallon babu gayyata?
Inda ka je ka kai dare ba su tanadar ma karin kumallo ba?
Ina da inda zan karya kumallo ne da ya wuce gurin iyali?
Kana ma da inda ya fi.
To ina ne inda ya fi iyali?
Yaya za ka tambaye ni abin da ya fi ni muhimmanci a gurinka?
Me ka wannan magana?
Dalili.
Saboda Allah, saboda na yi dare shi kenan sai ɓacin rai da baƙaƙen maganganu. To haɗa mu shayi.
Ni abincin ma ya fi na ɗaura.
Abincin ko kuma ni?
Abincin.
Ya ban ga chips ba, ban ga farfesu ba. Alhalin kuma kin san ni masoyin su ne.
Inda ka je ka kai daren ba a fi ni iyawa ba ne?
Tafiya za ki?
Ai in gaya miki ƙawata, kwata-kwata ba na son ganin shi. Don ɓata min rai yake. Ai tuntuni na riga na ɗau mataki. Na yi alƙawarin ba zai sake ganin farin ciki na. Wa alaikum salam.
Fatima, me yake damun ki na kina ta faɗan baƙaƙen maganganu?
Tunda kana son ka min kishiya, ai dole ka ce ina faɗar baƙaƙen maganganu.
Kishiya? To idan zan yi kishiya ai ba zan ɓoye miki ba. Wai shin tsaya ma. Wai mata nawa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana mu aura?
Mata huɗu.
To amma kuma za ki zo kina wannan faɗan baƙaƙen maganganu saboda Allah. Wai shin? To haramun ne?
Wai shin ma wa kake son ka aura? A matsayina na matarka ai ya zama dole in san wa za ka aura.
To kwantar da hankalinki. Wacce ne zan aura ba kowa bace ba illa bazawara tsohon hannu, kin ga wacce za ku zauna lami lafiya lau in ji daɗi.
Bazawara? Bazawara fa kace?
To bugu da ƙari barki ji. Wacce zan aura ma. Au bata gaya miki ba? Ta ɓoye miki ne?
Ban gane ba.
To kwantar da hankalinki, ba kowa bace ba wacce zan aura illa aminiyarki Maimuna.
Maimuna?
Yi mana, ita zan aura.
Maimuna?
Sai kuma ki.
Cap ɗija. Lallai yarinya nan ba ta da mutunci.
Hello?
Ashe ke baki da mutunci? Yar akuya ce ke ban sani ba? Muna magana ni da ke akan abin da mijina yake miki kike bani shawarar banza? Ashe san shi kike yi?
To.
Lallai baki da mutunci. Mijinki ya gaji da ke ya sake ki. Shine kike son ki auri mijina. To wallahi tallahi mijina ya fi ƙarfin ki. Allah ya fi ki banza jaka mahaukaciya kawai.
Anya ne take so ta kira ko ba ta mistaken number ba? A'a, bari in ƙara duba. Anya ita ne? To in ban da rainin hankali ya ma za ta tunkare ni da irin wannan magana? Anya, to wa ma ya gaya mata ne da mijinta muna da alaƙa? Ko ta fara samun taɓin hankali ne?
To, ni zan zo in tafi gida.
Kin san ku mai Maimuna ta mun? Kin san rashin mutuncin da ta mun?
Wace Maimuna?
Ashe in gaya miki duk rashin mutuncin, duk wayan nan da suke yi da shawarwarin nan da muke da ita. Ashe da chatting ɗin da mijina yake da ita yake yi?
Maimuna ƙawar taki wacce na sani dai?
Maimuna dai da kika sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ai yanzu ƙawaye wallahi ba abin yarda ba ne in gaya miki. Sai da na gaya miki komai ki ce Maimuna, komai ki ce Maimuna, mu kin watsar da mu, mu biki ɗauke mu bakin komai ba. Ai yanzu kin gane gaskiya gaskiya ne. Tabbija.
Ai ƙawata, ni ta riga ta hora ni. Ta riga ta koya min hankali, ina zan ƙara?
Abin da nake so da ke, kawai duk wani sirri da ke da mijinki, ki daina fallasa wata. Ki bar shi a cikinki, daga ke sai Allah. Ba a yarda da ƙawaye yanzu saboda ƙawaye ba su da gaskiya yanzu. Maciya amana ne ƙawaye fiye da inda ke tunani in gaya miki, in dai akan miji ne. Kar ki sake yanzu duk wani sirri naki kar ki ƙara gaya ma kowace mace, ki bar shi a cikin cikinki sai Allah. Kawai Allah ne zai miki magani ba wai wata ba dan kin gaya mata. Ba abin da za ta miki wani sai dai ta saki a wata hanyar. Ta je tana zuwa da shi ke biki sani ba tunda namiji ba garanti ba ne in gaya miki. Kawai abin da zan gaya miki kawai ki je ki ta addu'a amma duk wani sirrin ki ƙara gaya ma wata ƙawa wai mace wai ki gaya mata ita me za ta miki ba abin da za ta miki.
Gashi nan yanzu ta koya min hankali.
To ashe kin gane.
Dan ba ƙara.
To mu kin ya da mu kin kama ta ai gashi nan ga abin da ta yi miki nan.
Ya haƙuri ƙawata ai wannan magana duk bai taso.
To ni dai shawarar da zan baki kenan kake ƙara gaya ma mace sirrin ki kawai. Har sirrin ki da mijinki ne kar ki ƙara faɗa. Yawwa to shi kenan. Ni bari in zo in tafi mijinki yana nan yana jiran ki. To shi kenan sai a yi ta haƙuri.
Na kwana.
Lafiya.
An tashi lafiya. In kawo maka abinci?
Na ƙoshi ba na jin yunwa.
Saboda
Jiya fa nan kika hana ni abinci. Don haka yanzu yau ni ma ba na jin yunwa, a ƙoshe nake.
Haka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Wai dakata mana Allah. Wai ku ko da yaushe saboda Allah in an yi abu a ce sheɗan ne, ke kin taɓa ganin sheɗan nan ma? Ya kamata ki yi karatun ta natsu. Ki san cewar ciki ba don cin abinci fa aka yi shi ba. Akwai wata ma'adana ce ta musamman don ɓoye sirri, musamman na ma'aurata. Bai kamata ki dinga kwashe sirrinki kina zuwa kina gaya wata ba wai a matsayin aminiya ki ba. Ki sani cewar ita ma tana da aminiya, za ta kwashe abin da kika gaya mata ta gaya mata. Kin ga kenan kin tambaɗar da sirrinki a titi, a ta terere ana ganin ki fanko. Saboda Allah, idan da cewar mace ana aure ta da abokin shawara, ai da ku biyu ya kamata in aura, ku zauna ku yi ta shawarwarin ku. Ya kamata cewar in har da akwai shaiɗan to a tsakaninku ya kamata ku tantance. Ko ke ko kuma ita wadda take zuga kike min irin wayannan abubuwa. Ki sani cewar kalmar miji majibincin al'amari ake nufi. Don haka miji ba na wasa ba ne. Don haka duk abin da ya faru tsakanina ni da ke, ki gaya min ko abin da bai miki daɗi ba ne ba, mu zauna mu sulhunta tsakanina ni da ke. Ba ki ɗibi sirrin mu ki je ki bankaɗar ba, don kowa ke kallon ki. Yanzu ita wata ta zuga ki da kike zargin cewar ko zan aure ta, babu wani abu tsakanina da ita. Na yi miki haka ne domin ki shiga taitayinki. Kuma bari ki ji, ko da ita ban aure ta ba, zan auri wata. Su su biyu zan aura da ta uku ma.
Ta uku?
Bari in gaya miki lambar ta. Ita wacce zan aura ta uku. 080 33 29 27.
Aisha kuma. Aisha kuma ai baka da aure tsakaninka.
To amma kuma kike zargi? Sunan mahaifiyarmu aka sa mata a matsayinta na 'yar yayana, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yasa muke kiranta da Momi. Amma kawai kawai daga kin ji kawai ina waya da ita. Allah dai ya kyauta, ya kamata ku dinga kiyayewa.
Na gane kuskure na. Insha Allah ba zan ƙara ɗaukan wani sirrin mu in gaya wa wata ba. Wannan ma kawai na bi ra'ayin zuciyata ne, amma insha Allah ba zan ƙara irin wani ba. Duk abin da ka min zan gaya maka.
Mun ga yadda wayewar wayar hannu ta zamto abin tona asiri tsakanin miji da matarsa. Shi kwa sirri tsakanin ma'aurata ya zama dole. Don haka mu guji yin amfani da hanyar zamani wacce za ta kai aure zuwa ga halaka. Su Facebook, WhatsApp, Twitter, Viber, Instagram da dai sauransu. A saurare mu a shiri na gaba mai ɗauke da wani sabon salo na yaƙi da zuciya.